Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Iyayensu mata ma ƙawayen juna ne. A wani gari ne, ba zan faɗi garin ba, amma a Najeriya nan tabbas abun ya faru, kuma wannan ya san su, shi yake bani labari, makocina ne. Ya ce min abin da ya faru shine su ma irin hamasa na a samu kuɗi ya shige su. To sai suka tafi, aka ce akwai wani, kamar yadda muka faɗa ɗin, wai malami matsafi, shine fasarar, akwai wani matsafi wanda yake har hada abubuwa ana yin arziki. Sai suka tafi wajensa a nan Najeriya. Da aka je, to layi ake yi, a biya kuɗi a yi layi sannan ya haɗa maka abubuwa. Yana da ejen ɗinsa shi matsafin. Sai ɗaya daga cikin ejen ɗinsa ya ce mar, ya ce wa'annan matasa guda biyu, ya ce musu abin da nake so da ku shine za ku ɓata lokacin ku sosai a nan, ku zo mu gangara, za mu tafi Benin. In muka je akwai wanda ya fi shi ƙwarewa, in za ku bani abin da za ku bani ni zan kai ku. Sai suka ce to ai dama mu arziki muke nema, saboda haka za mu biya ka duk abin da kake so. Shikenan suka ɗauke shi a mota, aka tafi, aka je aka haɗa abubuwa na tsafi gaba ɗaya. Komai ya haɗu, sai abu ɗaya ne kawai bai cika ba. Sharaɗin shine cewa yanzu maganin ba zai aiki ba sai kowanne ya koma ya sadu da mahaifiyarsa. Wallahi abin da ya faru kenan, wallahi abin da ya faru kenan. In dai suka aikata wannan, to arziki sai dai a bada labarin cewa wani ya, sai dai arzikin su ya rinka shiga ko ta ina. Shikenan suka kama hanya suka dawo garin su a nan arewacin Najeriya, ba ma a kudu bane, a nan arewacin Najeriya, yan arewan nan suka koma. Kuma iyayen sun sani cewa sun tafi nema. Da suka dawo sai ɗayan sai ya samu mahaifiyarsa, sai yake ba ta labari gashi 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 gashi, amma a ƙarshe fa magani ba zai aiki ba, dole sai ya sadu da ita. Sai da ta to shikenan, inda za a arziki ka zo ka sadu da tafaddal. Wallahi abin da ya faru kenan. Ta ce tafaddal, ya biya bukatarsa, a'udhu billah. Shikenan daga nan yadda ka san a fasa kwalba, shikenan arziki duk abin da ya taba sai ga kawai arziki. Yanzu haka ana ambaton sunansa ka sani, amma ba za a ambata ba. To ɗayan shi tun da ya dawo bai da lafiya, hankalinsa tashi. To ita wannan uwar, kamar yadda muka faɗa, ƙawar ita wancan uwar wancan gayen ne. To wannan ta gaya mata cewa fa gashi gashi gashi, kin ga wane yanzu muna cikin daula, ya gina mata gida upstairs, wane ne, iyakaci abin da za ka yi kenan. Shine sai take gaya mata cewa fa ga abin da wane ya faru tsakaninmu da shi, kuma a gaskiya wane ɗanki anya ya aikata abin da wane ya irin abin da wane ya aikata da ni. Sai ta ce a'a, ita ai labarin ma bai bata ba. To ran ya dawo sai ya shigo wajenta, sai ta ce ah, ni kan da kuka je da wani abokinka kuka dawo, ya aka shi ya samu arziki kai baka samu ba? Sai ya shirya ce ai arziki nufin Allah ne. Sai ta ce ka ɗauka abin da aka gaya muku na sharaɗin ban da labari ne? Ai na samu labari, in kai ma kana buƙata ka zo ka yi. Wallahi wannan makwacin na yake ce min da bawan Allah da ya shiga ɗaki ya ɗauko jakansa, har yau ba a san inda yake ba, har yau bai san inda yake ba, a san inda yake ba. Ya bar ma ko kasan ya bari ko ma ina ne yake, gara ma an yi su in ma mutuwa zai iya mutu, kar ya yi arzikin. Ba zai ƙara haɗa ido biyu da mahaifiyansa ba saboda arziki, wai yanzu ya zo ya sadu da ita, in ba haka ba zai arziki ba. Yace ya bar ƙasan, ya bar ma inda take, ba ya buƙatar ya sake haɗa ido biyu da ita. Menene yake nuna mana muhalli shahid? A yadda muka haukace cewa dole sai mun yi arziki, kuma arzikin a ƙarshe wallahi bala'i yake zama mana. Allah subhanahu wataala ka samu fi ƙarfin, Allah ka karar da mu daga sharrin shayatin. Ya Allah ka samu fi ƙarfin zukatanmu, munanan abubuwan da zukatanmu za su kawo mana, ya Ubangiji ka ba mu iko da za mu fi ƙarfin haka. Amma matsala akwai matsala, akwai mashakil da yawa. Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.